Da ciyaman na NBA na jihar Kano ya yi bayani, duka bayanansa haka suke. Kuma idan zan taƙaice ni daga ɓangare na, kusan abin da aka yadda na yi shine na nemi alfarman mai girma gwamna da a rage wa 'yan adaidaita sahu kuɗaɗen da aka saka na haraji. Sun kuma amince da aje a hakan don a ci gaba da biya. To ni zan je in sanar da mai girma gwamna abubuwan da aka yi, tunda na zo wannan mitin da aka yi da izinin gwamnati, na wakiltar ɓangare na gwamnati, kuma dukkan resolution ɗin da aka yi zan sanar da gwamnati. Kuma mun yadda idan an sanar da gwamnati abin da aka sa matsayar da aka yi, za kuma mu zo mu haɗa a sanar cewa ga abin da aka tsaya, ga matsayar da aka cimma, ga abin da za a dinga biya. Sannan sauran koke-koke duk da aka yi a kai da yadda ake tafiya da mu'amala ɗin a daidaita sahu, insha Allah duka mun yi alkawarin gyarawa da kuma haɗuwa da su gaba ɗaya, da kamar yadda wakilinsu ya faɗa. Wanda muke tare da su shugabannin, shi Alhaji Mansur Tanimu ya sanar da ni irin abubuwan da suka rubuta dama suka biyo wa gwamna, da kuma waɗanda wanda shi barista Shehu Dalhatu yake wakilta, shugabannin adaidaita sahu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mansur Tanimu, dama su rubuta a gwamna, kuma za a duba wannan. Sannan akwai waɗanda shi barista Abba Hikima shi ma yake wakilta, su ma kuma duk sun sanar da shi a rubuce kokensu, su ma za a duba duka, kuma za a zo gaba ɗaya a faɗi matsaya. Amma dai yanzu an janye yajin aiki kuma kamar yadda suka yi bayani, kuma insha Allah mu za mu ci gaba da bin ka'idoji na aiki cikin maslaha tare da su insha Allah.
Akwai magana ta haraji na ₦100 da suka ce aka ce su ringa biya kullum. To sun ce ranar Lahadi su ma'aikatan da suke a wannan harajin ba sa fitowa. To amma kuma sai a ce dole sai sun biya ta ranar Litinin. Shi ma ya daga cikin wanda aka tattauna kuma an cimma matsaya akan haka.
Eh, duk abubuwan da aka tattauna za a faɗa matsayarsu da yadda za a ci gaba da yi insha Allah.
To English.
Akwai me za ka ce dangane da wannan?
To, ni na yi meeting guda biyu yau. Na farko na yi meeting da Director DSS Muhammad Hassan, wanda ya kira gwamna directly, kuma ya faɗi wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen wannan mutane ga gwamna, musamman magana da ta shafi biyan wannan kuɗi. Sannan kuma yanzu kamar da kuke gani, mun yi meeting na biyu da shi MD na Karota, kuma mun shafa kusan kimanin awa 3 muna wannan meeting, kuma a ciki mun samu resolutions da matsaya kusan guda 12. Amma kaɗan daga ciki, chairman na NBA Muktar Gadanya ya riga ya faɗa, Aminu Gadanya ya riga ya faɗa, sannan kuma shi ma MD ya faɗa muku wasu daga cikin resolutions ɗin. Amma da nake son faɗa ne farko shine an samu resolution cewa duka ƙorafe-ƙorafen da suke da shi na wasu abubuwan da suke zargi na cewa akwai ko cin zarafi ko akwai 'yan Karota suna kama su ba da haƙƙi ba, ko kuma maganar cewa suna yin parking a kasuwa a kama su ko kuma gurin yayi kaɗan, duka an wuce wannan guri. Don yanzu MD da kansa ya ba da dama cewa mu je mu duba duk inda muke so za mu yi parking a kasuwa, kuma za a ba mu wannan gurin, kuma za a rubuta cewa nan gurin parking ne, nan ba gurin parking ba. Sannan kuma ƙarancin gurin parking din an ƙara ba da guri free of charge ƙarƙashin gada kenan, cewa sa iya zuwa su yi parking a wannan under bridge, shi ma za a designating wannan gurin. Sannan kuma duk ɗan Karotar da aka ƙara kamawa ya shiga cikin haƙƙin wasu mutane ko kuma cin zarafinsu ko a sai kuɗinsu, MD ya faɗa abubuwa guda biyu. Da farko ya ce idan mutum ya biya tara zai dawo sa a biya shi tararsa, sannan kuma zai bashi wani tagomashi ma na kamar wani whistle blowing kenan. Sannan kuma ya buɗe ƙofarsa akan cewa ranar, wannan shine abu mai muhimmancin gaske, cewa ranar 18 ga wannan wata za a yi taro da shi MD da masu tuka adaidaita sahu na ƙasa domin su zo su gaya mishi matsalolinsu, su ji. Mun faɗi matsaloli da yawa da ake yi na cin tara ba ka'ida ba ko wasu abubuwa kamar haka. Wasu daga ciki zan iya faɗa, wasu kuma an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Saboda haka ya buɗe ƙofar cewa a zo a gaya mishi wannan matsaloli daga bakin ku a matsayin ku na masu tuka wannan babura, zai ji kuma zai yi abubuwan da zai yi. Sannan kuma akwai issue na cewa alƙalai sun yi kaɗan, magana cewa cin tara da ake yi wani lokaci an saka tara ba ita kaman ba a ba mutane dama su zuwa su je kotu. Shi ma wannan chairman ɗin NBA zai yi magana da chief registrar na Kano, da kuma shi kashi MD ya ce bai da objection, za a duba yiwuwar ƙara alƙalai wanda za su ringa Wa jama'a hukunci na ainihin laifukan titi, don wasu daga ciki ana ganin cewa kamar laifukan mutum zai abin da ba laifi ba ne, amma kuma ba a bashi dama ya ga alkali. To saboda haka sai kamar ana samun wani abu na ba daidai ba a wannan guri. To kaga wannan meeting za a yi da shi MD da mutane masu tuka wannan abun na ƙasa da kuma ƙungiyoyi da suke daga cewa suna da problem, zai buɗe ƙofa kuma zai maganta wannan abu. Sannan kuma magana akan wannan kuɗi na a renewal da ake shi na ƙarshe, kuma shine point mai ma'ana shi ma na 8,000 da ake biya, sun mana alkawarin cewa za su rage wannan kuɗi, sannan kuma za a yi spreading ɗin wannan abun ba biya ɗaya ba. To kaga shi ma duka wannan wani abu ne da yake da concession. Dama idan aka zo sulhu kullum ba a samun abin da ake nema 100%, to amma muna ganin alhamdulillah wannan abu da aka yi sun yi abin da su yi adalci, ko muna ganin cewa mun gamsu ga wakilcin wanda nake wakilta nan yanzu haka a wannan guri. Saboda haka muna kira ga matuƙa babura da sahu su dawo aiki gobe Alhamis in Allah yadda, kowa ya ci da aikinsa. Kuma abu na ƙarshe shine an tabbatar mana cewa ba za a kama kowa akan biyan wannan kuɗi ba har sai an cimma matsaya ranar 18 ga wata akan nawa ne ma za a biya tukuna. Saboda haka yanzu dole zai aikinsa ba tare da kamu ba. In Allah daga MD ba wanda za su kama har sai an ce nawa ne kuɗin nan, sannan kuma yaya za a biya su.
Barista Abu Hikima, kusan akwai abin da ita ɓangaren gwamnati take ikirarin cewa shine adadin 'yan arewa wanda suke zama registered a kundin ita gwamnati, wanda akan wa'annan za ta iya sanya idanu. Likewise kuma da na yi mata wani program ɗin ka ce akwai wanda wani alasu cewar sun kai kusan 100,000 da wani abu. Shin to ya kake ganin za ka iya misali a convincing ragowar matuƙa babu da cewar kowa ya tabbata ya bi wannan dokar, tunda ita gwamnati tana da buƙatar samun data na kowane matuƙin babur a saboda wato alamar da ya shafi tsaro?
To, ka yi tambaya mai muhimmanci kuma ya kamata mu shigo a wannan ɓangaren. Kafin amsa tambayar ka, lallai ina kira ga duka matuƙa wannan babura, bayan sun dawo ci gaba da aikin su gobe, kuma su tabbatar sun ci gaba da yin aikin nan akan bin doka. In za a tuna tun kiran mu na farko cewa shine mun ci babu zanga-zanga, amma jama'a su zauna a gida kuma su bi doka. Abinda suke yi din daidai. To haka yanzu man an dawo, wannan dokar za a ci gaba da bi. Ba ma san muga jama'a suna daga taya ɗaya, ko muga jama'a suna yin wasu abubuwa akan titi ba shikenan ba, ko kuma wani mutum ya ba wani lambar sa, kai lamba MD ya yi magana kan wannan, kuma is a valid point cewa zaka ga cewa mutum ya yi rijista kuma sai ya ɗauki rijistar sa ko kuma lambar sa ya ba wani. Saboda haka idan an yi laifi sai a rasa waye, tunda akwai babura uku, huɗu, biyar da lamba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne ba. Abinda suke biya na daily ticket ɗin su yana dama, wannan ba ma issue ba ne ba. Wannan abin da suke biya na doka na ne da suke biya su ci da biyan ta dama, wannan batun yanzu ba. Matsayin mu shine akwai doka da aka yi ta 2017 kuma ta ba da dama. Mu dama kullum faɗan mun an fahimta shine abin da muka fahimta na doka da abin da muke ganin cewa kamata ya zama kaza ko kuma a ci ba kaza ba ne ba, shi sa muke tsayawa mu kafi akan abin da muke ganin cewa shine ya kamata a yi. Saboda haka duk abubuwan da suke kai na doka a cigaba da bin su. Dan Karota idan kai laifi ya kama ka, ba kai dan adidar sahu ba, har mai mota, duk wani mai abin hawa ko mun girmanta, dan Karota yana da dama ya kama ka idan kai laifi. Ba ca miki ba su da fawa ba. Gwamnati ta yi sa 2012 kuma ta ce suna dama su yi arresting ɗinka, kuma arrest means I confinement ɗinka, a kama kayanka, ai kaza. To in an kama mutum ya yi laifi, ka bi ɗan adidar sa wannan, ka bi ɗan karotar nan ka zuwa inda da kai ka. Amma dai point ɗin shine idan ya kama ka ba da laifi ba, ya je kai ka kuma ya taraka, to shine point da muka faɗa ɗazu cewa za mu tabbata kuɗinka an dawo maka da su. Kuma MD ma har alƙawari ya cewa zai baka wani hasafi ma na ɓata lokaci da kai. To kuma muna ga duk abin da za su mana na a ba da haƙuri ko a haƙutar da mutane ko kuma a fahimci da cewa lallai jama'a su ne suke da sai a abubuwa sun bi. So mu kuma ina ga ba mu da wani dalili yanzu na cigaba da makalewa ko kafewa akan wani abu. Mu kuma ya kamata mu ci gaba da yin da bin dokoki kuma a girma shugabanni. Allah ne ba su wannan mulkin, saboda a bi su a zuwa lafiya.
Gaskiya.
Shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa reshen jihar Kano.
Ga shi yanzu kuka fito daga wannan tattaunawa ta musamman da ɓangarorin da wannan al'amari shafa. Shin me wannan ganawa ta kunsa a kai?
To farko dai zan fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda ka ce cewa mu a matsayinmu na ƙungiya ta lauyoyi ba wai aikin members mu kaɗai muke ba, muna aikin al'umma, kuma yau ɗin ma mun yana ɗaya daga cikin aikin al'ummar da muka yi. A ranar Litinin ƙungiyarmu ta ba mu mandate cewa mu je mu zauna da ɓangarorin nan mu ga yadda za mu sasanta saboda abubuwan da al'umma suke fuskanta na rashin ababen hawa. A bisa wannan ne muka kira kowane ɓangarori da ɓangarorin su masu a daidaita sahu da ɓangarorin ita Karota wanda shugaba MD ya wakilta da kuma su kuma ɓangarorin Karota Da lauyansu Abba Hikima da kuma EXCO na wannan ƙungiya ta mai albarka. An zauna ina ganin kusan awa 3 kenan yanzu muna zama a kai, kuma alhamdulillahi ina so in sanar muku cewa mun samu daidaito a tsakani, kuma muna sa ran wannan yajin aiki za a janye shi.
To, za mu iya sanin ko me aka cimma a wannan zama?
To, kamar yadda tattaunawar ta gudana cewa an kowane ɓangarori sun faɗi ƙorafe-ƙorafensu, kuma daga ƙarshe mun fahimci ƙorafe-ƙorafen kuma an fahimci juna kuma an daidaita. Musamman ɗaya daga cikin abubuwan da suke ciwa su ɓangaren a daidaita sahu tuwo a ƙwarya shine cewa abubuwan nan na haraji da ake cewa duk shekara sai sun rinƙa biya. So an samu maslaha a kai shi ta ɓangaren shi MD ya faɗi dalilin da ya sa ya ga cewa akwai buƙata a rinka sabunta wannan rijista saboda zai inganta security na jiha da kuma al'ummar gari. Kuma duk mun fahimci juna kuma an yarda cewa yes, za a rinka sabunta rijistar nan, amma kuɗin da aka sa ne ana ƙoƙari a ga yadda za a rage wannan kuɗin yo ƙasa. Kuma ya mana alƙawari cewa zai tuntuɓi mai girma gwamna, kuma in Allah ya yarda za a rage wannan kuɗi ya dawo ƙasa. Sannan sun yi magana cewa irin cin zarafi da ake musu da kuma ba tare da sun yi laifi ba, kuma a nan MD ya tabbatar cewa duk wanda aka kama ya yi laifi ne, in kuma an kama shi ba hujja, ya yi alkawari cewa mutum ya biya tarar ya zo ofishin shi zai maiwa da in ya tabbatar cewa wannan tara da aka yi wa mutum cewa ba bisa ƙa'ida ba ce, zai mayar masa da kuɗin da aka ci tarar shi, sannan har ya ɗora ma wannan ɗan ladan.
Kenan yajin aiki ya zo ƙarshe kenan biyu ya wannan tattaunawa.
In Allah ya yarda a wannan tattaunawar mun yarda cewa yajin aiki ya zo ƙarshe, kuma muna sa ran daga nan duk masu adaidaita za su dawo su ci gaba da aiki.
Ni ne nake wakiltar gamayyar ƙungiyoyi na adaidaita sahu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mansur Tanimu. Saboda haka a sakamakon wannan yajin aiki da ake yi, mu ma a yau mun tattauna da ɓangaren gwamnati da kuma kwamishinan 'yan sanda da darakta na DSS akan ya za a kawo ƙarshen wannan matsala. Daga ƙarshe kuma a yau nan bayan mun gama mitin da ƙungiyar lauyoyi, mun cimma matsaya cewa na ɗaya dai muna umartar su mabiya waɗannan ƙungiya, ko ce ɗalibanta ko 'ya'yanta gabaki ɗaya, su janye wannan yajin aiki a dawo a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Amma abubuwan da muka cimma su ne: na ɗaya, irin wannan daily dues da ake biya ina nan, za a ci gaba da biyan sa kamar yadda yake. Mafi abin da jama'a suke korafi a kai shine maganar renewal na permit na shekara-shekara. To shi ma renewal ɗin tana nan, amma dangane da kuɗin da za a dinga biya shi ne muka rubuta wa gwamna, muna roƙon ko dai a raba kuɗin ba a yi zama ana biya wa lokaci guda ba, ko kuma an da yiwa a yanke wasu daga cikin biyan kuma a yafe shi gaba ɗaya, wanda kuma gwamnati za ta yi magana a kansu nan gaba. Amma dai matsaya a yanzu shine za a janye yajin aiki, kowa idan kan aikinsa ya ci gaba, kuma daily dues ina nan, shi ma kuma maganar renewal na permit shi ma ina nan.
Thank you.